Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah da zan yi cikakken bayani game da wannan application ɗin, kuɗin da ake samu, yaya ake cire su, kuma sannan yaya ake yin aikin, da kuma sauran website makamantan irin wannan website ɗin, wanda misali wasu za ga sai an biya, kuma abin da suke bayarwa bai kai na wannan website ɗin ba. Wasu wanda zaka ji suna cewa kuɗin ku ba sa fita ko kuɗin kaza kaza, irin dai wa'annan zantukan. To wasu fa ba su fuskanci a website ɗin ba, shine dalili. Farko misali nan gurin nan saman nan 3 dots ɗin nan, ka taɓa shi za ga gashi muna level 1, a ƙasa sai aka ce quick earnings, sai level 2. Kai da ka fara zaka in ka gama level 1 zaka kawo level 2. Ni ka gashi na kawo level 3. To yanzu misali zan nuna maka yadda za ka yi wannan review ɗin, sannan kuma sai in zo in yi maka comparing ɗinsa da wani website wanda idan ka duba ka kalli wannan zaka tabbatar da cewa wannan website ɗin adalai ne, suna biya da yawa. Ka gani daga farawan mu gashi mun kai $58. To wannan shine review ɗin wayannan abubuwan. Ko me muka zaɓa, ba sai misali ba sai yayi daidai ba, ka gane, ba sai yayi daidai, ba kamar quiz bane wanda za a ce dole sai ka ci wani percentage, ka gane. Yanzu misali wannan, ka gani gashi a level 3. Ka tabbata da ka kawo ka yi shiga level 2 ɗin nan, ka yi level 3 ɗin nan. Misali wannan abu ne, wannan ne logo ne na kamfanin gyara. To sai aka tambaye ka, shin wannan logon nan gashi nan wannan yayi? To za ka iya cewa eh yayi, tunda gashi nan ya fita. Gashi nan na zaɓi very good brand 5 to 5, ma'ana wannan yayi sosai sosai. Sai in danna complete. Gashi complete. So nake misali ka ga yanayin adadin abin da suke bayarwa. Kaga muna $58.32. To sai ga wannan suma special waye caps. To za mu iya cewa size ɗin bai ba. Kowanne ka saka, amma dai kaɗan wannan, ko da baka iya turanci ba, kowanne ka zaɓa yayi, kowanne ka zaɓa yayi. Gashi nan so nake mu kai ko da a ce ba lallai dai kai $60. To wannan dai gaskiya shi ma yayi, za mu sa maka good brand. Gashi nan 4 to 5, ga alamun dai bai gama cika ba. Bari mu kai shi koda da 9 ne. In muka kai shi da 9, sai in kai ka wani website ɗin wanda shi kuma sai ka biya, sai ka biya dole za ka yi wannan aikin. Kuma ka ga yanayin yadda wannan suke biya. Idan na faɗa maka yanayin yadda wancan website ɗin suke biya, na gaya maka na wannan, za ka tabbatar da cewa wannan guri ne wanda za ka tsaya ka yi aiki da yawa a ciki. Sai wannan gashi nan shi kuma na kamfanin bal ne. Ka san wasu ma suna cewa ba su iya ma review ɗin ba, ba su san ya za su yi ba. To in dai aka kama kama haka, to ana so a ji menene ra'ayinka game da hoton da sunan abu. To gashi nan ni da sunan da wannan ɗin duka ba su yi min ba. Gashi nan zan zaɓa. Sai in danna get next review. Get next review za ka taɓa. Gashi an mun kai $59, $59. To kamata in ci gaba. Wannan shi maganar gaskiya, shi ma da logon da wannan duk ba su yi min ba. Danna get next review kamar haka. Gashi nan muna closing ɗin $60 kenan. Shi ma wannan maganar gaskiya bai ba. Ka tsaya kalli bidiyon, zan kai ka wancan website ɗin wanda sai ka biya kuɗi, kuma abin da suke bayarwa bai kai wannan ba. Kuma ka shiga cikin description ɗin bidiyon. Kaga yanzu gashi mun gama, bayan awa 3 zan dawo in ci gaba. Bayan awa 3 zan dawo in ci gaba. Misali bari mu kai mu cikin Owo Daily. Yanzu a cikin Owo Daily ka duba ganin yanayin aikin da suke bayarwa: ₦10, ₦15, ₦15, ₦50. To wannan wanda zaka je website kai sign up kai waye waye, doguwan instruction ne wanda sai ka ɓata abubuwa da yawa. Gashi nan 15, 15, 15, 15. Kuma ba ko da yaushe ake bayar da wannan kuɗi ba. Misali in ka kula balance ɗina gashi na kai 5,000 a Owo Daily kenan. Na kai 5,000. Na kai ₦5,000. Shine minimum withdrawal Ka gane? Shine minimum withdrawal, shine kuɗi mafi karanci da zaka iya cirewa, 5,000. To shi kuma a wancan website wanda ake yin sa, wanda shi a kyauta ne, misali aiki nawa za ka yi har ka tara wancan 5,000 ɗin? Tunda ka ga ₦10, ₦15, to sai ka yi tunani ka tuno 5,000 shine minimum withdrawal. Ka tuno 5,000 kafin ka tuna wai wannan ₦10 goma ko ₦15. Ka gane? Ka fara tunowa, to ₦10 guda nawa za a tara ta kai 2,000? Kuma ba ko da yaushe ne akwai ayyukan ba. To shi kuma wannan duk bayan awa 3, wani lokacin su ƙara awa 12. To wasu suna cewa ba sa fita, ba sa fita, ba sa fita. Mafi yawanci ba su san yaya ake cirewa ba ne. Shine ba san yaya ake cirewa ba, ba san kuma hanyar da ake bi a cire ba. Kamar yadda na faɗa, ka shiga description ɗin bidiyon nan, link ɗin yana ciki. Kana yin rijista za a baka $5. Kuma ka tabbatar da cewa duka waɗannan level ɗin ka kashi level 2. In ba ka kashi level 2 ba, ba za a riƙa baka ayyuka da yawa ba. Ka tabbata da ka kai shi level 2. Za mu danna withdraw nan, gashi nan na taɓa shi, da fatan kana gani. Payment option ɗin da yawa. Akwai PayPal account. PayPal account, 'yan Najeriya babu damar su yi amfani da PayPal. Bari mu ɗan yi ɗan wannan guntun bayani. In kana Najeriya, PayPal account ɗin da ake buɗewa a Najeriya, ko da a ce ka je Play Store ka sauke PayPal ka yi rijista, to fa wannan account ɗin da ka buɗe ba damar ya karɓi kuɗi, sai dai in ka tura kuɗi. Kaga bai ba da wani ma'ana ba. Yawanci waɗanda suke da PayPal za ka ga suna da PayPal ɗin amma ba sa iya receiving ɗin kuɗi, sai dai su tura. Misali, waɗanda za ga suna da PayPal, misali ni ina da PayPal account, ina da kuɗi a ciki. A yanzu haka an kulle amma account ɗin ina da $2. Dubai ne, UAE. Wannan Dubai ɗin da ake buɗewa long process ne. Za ka zaɓo adireshi na ƙarya da waye da waye, sai ka buɗe, sai ka riƙa karɓar kuɗi. Kuma ko da yaushe suna iya kulle wa mutum account ɗinsa. Sai USDT. USDT wannan crypto ne, dala ce ta crypto. Za ka ɗauko adireshin wallet ɗinka sai ka saka. Sai Skrill. Skrill shi ma online payment ne, ana iya biya ta crypto da sauransu dai. Tunda a cikin Skrill za ka iya saka naira, za ka iya sa crypto, za ka iya sa dollar, duk abin da kake so. Sai Western Union. Western Union za ka iya amfani da shi wajen karɓar kuɗi online worldwide, musamman mutanen Afirka su ne suke karɓar transfer daga Turai. Misali, to bari mu zaɓi wannan USDT. Sun ce dole ne, sorry, the minimum withdrawal amount is $80. Sun ce ka yi haƙuri, mafi ƙarancin amount ɗin da za a yi withdrawal shine dala 80, dala 80. To misali idan ya kai dala 80, still za ka ji suna ce maka sai kuma ka yi wannan, dole sai ya zama na review ɗinka ya kai dala 70, ya kai dala 70. Kuma dole sai ka yo ɗan referral, zo ya kayo referral mutane, ka riƙa gayyato mutane. Kuma wannan ba wani abu bane ba, ba wani abu bane ba, a kyauta ne. Ka gani, saura awa 3. Duk lokacin da zan cire wa'annan kuɗaɗen, zan yi bidiyo, zan saka shi a wannan YouTube channel ɗin. Kuma sannan ka shiga description ɗin bidiyon nan again, akwai link na Telegram, akwai airdrop masu kyau wa'anda an saka su a cikin wannan group nawa, wanda zaka ga ina ɗora irin wannan airdrop ɗin da ake saki na Telegram, wa'anda legit ne, ba abu ne wanda za a ce ka sa kuɗi ko ka sa gas fee ba. Maganar gaskiya kenan. Saboda haka na gode. Idan kana da tambaya ka min ita a comment section. Idan baka da tambaya, ka rubuta done ko yes. Sannan ka wa mutane sharing ɗin wannan bidiyon su domin su ma su gani su amfana. Wayannan kuɗaɗe ana cire su. Duk wanda bai yi rijista ba ya shiga ya rijista. Saboda haka na gode, sai anjima.